Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, inda ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, idan har ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan al'amura suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan, domin za ka ji yadda waɗannan al'amura a halin yanzu suke kasancewa a yanzu haka. Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da ƙungiyar AES bisa irin yadda take ba da gudunmawa a waɗannan ƙasashen guda uku, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna yabawa waɗannan shugabanni wajen ganin yadda suka haɗe kansu babu dare babu rana suke kawo ci gaba a ƙasashen nasu. Wanda mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da irin ci gaban da ƙungiyar AES take kawowa a waɗannan ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Musoma da labaranmu a jihar Tawa, inda daraktan kamfanin shinkafa na ƙasar Nijar, wato Riz du Niger, cewa da Komanda Adamu Musa Ili, ya kammala rangadin sa a jihar Tawa da yake yi, musamman ma domin ganin halin da ake ciki kan samar da isasshiyar shinkafa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma shinkafa 'yar gida. Ya kammala rangadin sa ne a wato birnin Madawa. Abokin aikinmu Baro na Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan ziyara da babban daraktan kamfanin shinkafa Riz du Niger, Kwamandan Adamu Musa Ili, ya kai a cikin jihar Tatawa ta biyo bayan rangadin da ya yi a kwanakin baya cikin jihohin Tilaberi, Maradi, Difa da kuma da Magaram Zandayar. Jihar Tatawa dai jiha ce da ake gudanar da aikin noma yadda ya kamata. Manoma na faɗi tashi kowace shekara domin samar da abinci. Dalili kenan magabatan kamfanin na Riz du Niger suka zaɓe ta a matsayin ɗaya daga cikin jihohin da ake son bunƙasa aikin noman shinkafa, kamar yadda hukumomin kori na ƙasar nan a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, suka ƙudurci ayi don samar da wadata abinci a cikin ƙasa. Ta haka ne tsakanin ranar 16 zuwa ranar 19 ga wannan watan na Agusta, tawagar da ke ƙarƙashin jagorancin Kwamandan Adamu Musa Illi ta gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin jihar Tattawa tare da magabata da dama. Mataki na farko, tawagar ta gana da gwamnan jihar, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, inda suka tattauna akan muhimmancin samar da wadatar abinci don ci gaba mai dorewa. Saboda samar da wadatar abinci na daga cikin maye-mayen manufofin da magabatan ƙasar nan na yanzu suka sa gaba.
Haka ne taron ya ba su damar tantance wuraren da za a buɗewa domin sai da ma jama'a 'yan ƙasa shinkafar da ake nomawa a nan gida Nijar. A cikin garin Tawa alal misali, kusan cibiyar ayyukan hannu Maison de l'Artisanat ne aka samu wuri inda za a sai da shinkafar da ake nomawa a nan gida Nijar. Babban magajin garin Tawa, Alhaji Sahabi Musa, ya yi farin ciki da haka, ganin cewa abu ne zai taimaka sosai wajen kyautata jin daɗin rayuwar jama'a.
Godiya ce zani matuƙa ga daraktar ɗin Riz du Niger, saboda mi? Saboda mu zakon nashi alheri ne gare mu. Mu zakon nashi alheri ne gare mu. Da Riz du Niger yanzu dai kowa ya santa kuma kowa na bukatanta. Bayan wannan akwai farashi mai rahusa, kuma inda duk an kaje an ce akwai farashi mai rahusa, to da kowa da kowa can yayi, kuma shinkafa ta ƙwarai. Saboda shi muke farin ciki, muke ba da matuƙar mu ga wanga zakwa da shi daraktar ɗin Riz du Niger yayi ya zaka nan ga da'irar Tawa. Kuma mun ce duk abin da da'irar Tawa ga iya yi don ta kama mai Riz du Niger don ta samu ta ƙarfafa nan ga cikin garin Tawa, za mu yi shi, ba saboda komi ba, saboda rayuwar duk jama'ar da a garin Tawa ta zo da sauƙi, ta samu abinci cikin sauƙi, kuma ta same shi isasshe. Abin da muke fata, ko da wani lokaci Riz du Niger ta kawo duk abin da take isa suwa, kuma a same shi ko da wani lokaci, ka a zo da lufasan wata rana kamar stock ɗin shi manke. Kuma shi wannan na tabbata da in Riz du Niger ta zaka takahu, tun da wanga wuri da muka ba da tsakan gari na, kuma wuri ne ko da lokaci ba wuri ba ne matsacce da ya kamata kowa zai samu inda zai zo kuɗin lokaci shi zo ya sai wannan shinkafa. Shinkafa in ana saida ta nan ga, to za ta sa masu sauran 'yan kasuwan kayan su sai da nasu za su duba mai ake gani na haka. Kenan kaga duk ci gaba ne gare mu.
Daga bisani kwamandan Adamu Musa Illi da tawagar da ke rufa masa baya sun isa babban kasuwar Tawa domin su ga in akwai shinkafar da ake nomawa a nan gidan Nijar sosai a cikin kasuwar. 'Yan kasuwan da sauran jama'a sun yi farin ciki da haka, kuma sun yaba ma magabatan ƙasar nan game da ƙoƙarin da suke yi na ganin Nijar ta dogara da kanta ta fannin abinci. Mataki na biyu na wannan ziyara ta babban daraktan na kamfanin Riz du Niger shine Buza, gari mai tazara kimanin kilomita 40 da Tawa. Can ɗin ma an samu wuri inda za a kafa cibiyar sai da shinkafar da ake nomawa a nan gida Nijar. Kafa waɗannan cibiyoyi na sai da shinkafar da ake nomawa a nan gida Nijar wata dama ce ta samar da aikin yi ga mutane da dama. Haka zalika wata dama ce ta bunƙasa tattalin arziki da jin daɗin rayuwar jama'a 'yan ƙasa, wanda kuma hakan babban guri ne ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani. Babban daraktan na Riz du Niger, Kwamandan Adamu Musa Ille, da ya bar ofishinsa mai sanyi a nan birnin Yamai ya shiga ƙauyuka cikin zafi, ya yi hakan ne domin ba noman shinkafa wani sabon lumfashi. Game da haka babban gurin shi ya ga shinkafa ta tar da talaka a duk inda yake, birni ko karkara, ya zamanto cin shinkafa ba sai 'yan bariki ba, hatta talaka na iya ci ya more ma bakinsa, sannan tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa.
A gaida Baro na Arzika da wannan ƙayataccen rahoto. Daga nata waje, gidauniyar Tantake ton kasa wato FSSP, jagorar ta Madam Bara Hajji Rakiya, na ci gaba da kamar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma waɗanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu da ke cikin halin kakanika a kodayaushe. Wannan gidauniyar na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa, inda a ranar yau inin ma wasu daga cikin shugabannin kamfanoni suka kawo tasu gudunmuwa, musamman ma makudan kuɗaɗe.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, Akwai wasu ayyuka da kake da burin a kawo na ci gaba a ƙasashen, duba da irin yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasashen sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasashen za su kasance nan gaba, duba da irin yadda wannan ƙungiya a halin yanzu ta AES a koda yaushe ci gaba take. Kuma ba don komai take ci gaba ba illa gaskiya da riƙon amana su ne suke riƙe wannan ƙungiya. Haka zalika mutane da yawa a yanzu haka ba sa ganin cewa wannan ƙungiya za ta iya tarwatsewa nan gaba, duba da irin yadda mutane da yawa suke mata kyakkyawan zato akan yadda suke ganin cewa ci gaban nata yana kasancewa a koda yaushe. Kuma duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso yana alfahari da yadda waɗannan ƙasashe suke ci gaba, domin duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso yana tutiya da shugaban ƙasarsa, domin yana alfahari da ƙasar tasa, haka zalika kuma yana kishin ƙasar tasa. Hakan ne sa a yanzu haka talakawa da dama suke ƙaunar shugabannin ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.